أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin Suratul A'la. Ga abin da Aisha Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 177, babul wawi, babi da yake magana akan harfin wawi, yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin Suratul A'la ko wani abu daga cikinta, ko kuma ya ga ba shi ke karatu ba, wani ne yake yi, shi sauraro yake yi. Imamu Jafaru Sadiq yake cewa lallai wannan mutum zai zamanto mai yawan tasbihi, kuma zai fifita lamarin lahirarsa akan lamarin duniyarsa. Amma ana tsorace masa yawan mantuwa. Kuma ana ainihin ƙaunar ya zamanto mai kiyaye ilimi. Wasu suka ce a'a, lalle al'amura ne za su kyautatu a gare shi, za su yalwantu, sannan za su sauƙaƙu a gare shi. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.